Sunana Adam Sa'id Adam Dandago, wanda aka fi sani da Asad, kuma darakta na Asad Academy da kuma wato ɓangaren mu na Turanci, Asad English Academy. Wato wannan makaranta ta Asad English Academy an kafa ta a shekara ta 2016 bayan na dawo daga abin da ake cewa hidimar ƙasa. Kamar yadda wato karatun da na yi, karatu ne da na yi na accounting. To amma kuma dama ina da sha'awa abin da ya shafi Turanci, domin na yi karatuttuka sosai akan abubuwan da suka shafi Turanci. A kusan na yi kuma koyarwa a gurare da dama akan Turanci da ma kuma wato abin da na karanta na accounting. Su don haka da na dawo sai na ga babu wani abu wanda zan yi wanda zan ba wa al'umma ta gudunmawa, na ba wa unguwa ta, jiha ta da ƙasa ta ma baki ɗaya gudunmawa kamar na kafa makaranta wacce za ta lura da abin da ya shafi wato ɓangare na Turanci. Domin dai a iya nazari na, na fuskanci cewa babban ƙalubalen da muke samu, musamman mu a nan arewacin Najeriya, shine wato matsala ta Turanci. In ka kalla, ɗalibanmu suna da ƙoƙari matuƙa. In ka tafi manyan makarantu za ka ga yadda ɗalibanmu suke ƙoƙari. To amma babban matsalar da muke samu wanda wani zubin yake jawo mana koma baya shine matsala ta Turanci. Don haka sai na ga cewa lallai wannan wani abu ne wanda na kafa shi zai ba da gudunmawa sosai, domin gaskiya an ka kalla za ka ga abu ya yi wa gwamnati yawa. Akwai wasu abubuwa waɗanda in ka ce za ka jira gwamnati ta yi, to gaskiya za a daɗe ba a je gurin ba. Don haka za ka ga ba ma akwai makarantu irin wannan na Turanci, kuma shi ya samu ma muka kafa wannan Asad English Academy a nan unguwa, musamman ɓangaren nan Sharaɗa Phase 3. Lokacin da na zo babu irin wannan makarantar. Don haka tun da muka kafa kuwa, za ka ga duk wani wanda yake nahiyar nan da ma wanda yake a Kano gaba ɗaya, har ma da wasu 'yan garuruwan, suna zuwa wannan makaranta.
Daga lokacin da aka kafa ta zuwa yanzu, wace irin nasara za a ce an cimma?
To gaskiya mun cimma nasarori da dama, domin sanda muka kafa wannan makaranta mun kafa ta ne kusan da mutane 'yan kaɗan, kuma akasarin su ma kamar 'yan unguwa za a ce, tunda ni haifaffen Ɗandago ne, amma na taso kuma na dawo da zama a Sharaɗa Phase 3 da family ɗina gaba ɗaya, da iyayena kenan. To saboda haka lokacin da na zo sai na ga wannan unguwa tana buƙatar wannan abu. Don haka da muka kafa mutane kaɗan ne, amma yanzu maganar da nake yi muna da ɗalibai sama da 1,000, kuma ɗalibai ba ma iya a Kano ba, ba iya Nigeria ba, muna da ɗalibai a ƙasashen waje waɗanda suke bibiya wannan makaranta, suke karatu a wannan makaranta ta online. Kuma gashi wata nasara da muka ƙara samu bayan mun kafa wannan makaranta ta Turanci, bayan mun yi kamar shekara 4 kenan da kafa ta, a shekara ta 2021 muka ga cewa kuma wato ya kamata mu dawo mu koma abin da ake cewa can ƙasa, grassroots level, mu kalli yara masu tasowa, musamman daga pre-nursery, nursery and primary classes, waɗanda su ma an ka kalle su zaka ga suna buƙatar taso da irin wannan background ɗin na Turanci, wanda kusan in ka kalli kudancin Nigeria abin da ya sa suka ɗan yi mana shal kenan abin da ya shafi Turanci, domin yaro yana tasowa da ya iya wannan yaren, ya je makarantar da zaka ga wato suna koyar da yaran, akwai abin da ake cewa qualitative education. So muna da ƙanne, muna da 'yan uwa waɗanda kuma muna ta ganin cewa still wannan dai matsalar ba a wuce ta ba. Mutum zai gama secondary school ya ma shiga higher institution, amma still kaga Turancin nan na minti 2 ba zai iya yi ba. To wannan matsalar ta sa na ƙara zaunawa na yi tunani, na ga cewa ba fa iya English Academy, wato makarantar da za ta ba wa manya kawai irin wannan horon ya kamata ba. Ya kamata na zo na kafa wata makaranta kuma wanda yara ƙanana su ma za su samu wannan damar su yi wannan karatun kuma su taso da wannan, wato su taso da wannan gogewar ta magana da Turanci. To cikin ikon Allah na kafa wannan makaranta Asad Academy. Ita babu English din, sai muka ce Asad Academy. So da muka fara kuma shi ma kamar da wasa, yanzu ga shi za ma mu buɗe secondary wannan shekarar. Dan a yanzu haka mun buɗe babban ofis ɗinmu wanda yana nan A sabuwar makarantarmu da muke aikinta yanzu, za mu fara wato aiki a wannan makaranta ma a ƙarshen Disamba ɗin nan. So kuma wannan makaranta tana nan a kusa da wato gadar Sabon Titi na nan Ja'in, wanda ya haɗa Ɗorayi, Gaida, Samegu da Ja'in. Wannan gada, wannan underpass, to makarantar tana nan gab da gurin. Muna nan kuma a nan ma muna za mu yi English classes ɗinmu, kuma za mu yi makaranta da take primary da kuma secondary, wanda dai duk muna yin haka ne saboda matsalolin da ake samu na Turanci dai a garin Kano. Mu ma mu ba da tamu gudunmawa ya zamto ya zama tarihi, ya kau.